ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah ya masa rahama ya ce wa an Abi Qatada, an karɓo daga Abu Qatada, shine Rabi'i al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya halarci yaƙin Uhudu da duk yaƙuƙuwan da ke bayan yaƙin Uhudu tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu Qatada al-Ansari ya rasu shekara ta 54 bayan hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam. To wannan sahabi Abu Qatada ya rawaito wannan hadisi a anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fil hirra, cewa manzon Allah ya faɗa game da mage. Alhirratu mage ake nufi, mu'annas ce, jam'inta shine alhirar. In an ce alhirar ana nufin maguna amma mata. Namijin mace mage shine muzuru ko, sai a ce masa alhir, sai a ce masa me? Alhir. Jam'insa shine alhirara, ka qirdin wa qirada. Dai da ke al-Imam Ibn al-Anbari yana ganin cewa kalmar alhirru ana itlaqin kalmar muzakkar wa muannath, kamar ba shi da jami'i, ana faɗa wa namiji ana gaya mace hir, kuma a ce ainihin hirra, saboda annabi ya gaya Abu Huraira ya aba hir badala min ya Aba Huraira, wallahu a'lam. Almuhim, annabi ya faɗa fil hirra game da mage, yace inna laysat bi najasin, mage ba najasa bace. Akwai bambanci tsakanin najis da najas. Idan muka ce annajisu muka yi wa jimun kasra, ma'anarsa shine abin da yake da najasa. In muka ce annajasu bi fatihil jim, to wannan masdar ne, wato ita kanta najasa ne. Akan ce zaidun najis idza tanajjasa, thawbun najis idza tanajjasa. Idan tufa ta samu najasa sai a ce hadha thawbun najisun, ma'ana ya ɗauki najasa. Amma muka ce najasun bi fatihil jim, to ita kanta najasan najasun ce. In ka ga bayan gida najasun ne, fitsari najasun ne, mutumin da ya fitsari ya taba shi kuma ya zama najisun. Shi yasa suka ce akwai najasa ainiya, akwai kuma najasa wacce take ba ainiya ba. Najasa ainiya shine abin da shi kansa ne najasa, kamar fitsari da bayan gida, kamar kare. Najasa kuma wacce take gairu ainiya, kawai taba mutum ta najasa ce idafiya, shine najasa da take shafan mutum. To annabi ya ce mage ba najasa bace, ma'ana ba najasa ce ainiya ba. Yace innaha hiya, inna ma hiya, kawai ita min at-tawafina alaikum, tana daga cikin masu kewayawa akan ku. A nan gurin kalmar at-tawafin jam'i ne na at-tawaf, a wata ruwayar min at-tawafati. Malamai suka ce a ka'ida jam'i na ghairu aqil ba a masa jam'u muzakkar salim ko jam'u muannath salim, saboda mage annabi ya siffanta ta da wani abu da mutane ne suke, ya kamanta ta ne da kuyangi da suke aiki a gida. Idan ka je gidan sarakuna ko ƙasashen da suke ɗaukar ma'aikata kamar ƙasashen Larabawa, ko a yanzu za su ɗauki 'yar wanke-wanke a gidan, amma ba inda ba ta shiga. Za ta shiga ɗakin mai uwar gidan ta share, ko har ɗakin mai gida zuwa suke su share, su kama gado, su karkaɗe, su gyara fulo. Amma in wani ya zo watakila a danginsu bai isa ya shiga wannan wajen ba. A cikin danginsu ko wanda bai isa ya shiga ɗakin ba, falon ma ba za a kai shi ba. Amma ita 'yar aikin gida sai ta shiga inda take so. To anan an kamanta mage da 'yar aikin gida ne. Me yasa aka kamanta mage da 'yar aikin gida? Saboda ita ma kusan hadima ce, tunda tana ma gadi, tana maganin su bera da sauransu. Sannan a ɗabi'ar ta takan kurɗa, an gane ko, cikin mutane irin yadda hadiman gida, ma'aikatan gida suke kurɗawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta ta da su, yace inna ma hiya min at-tawafina alaikum. To anan malamai sai suka gwama lumfashi, wai ma wace hikima ce ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mage ba najasa bace? Wasu suka ce manganu ne dai zaka ji su. Wasu suka ce saboda kankantarta, tare da tana cin mushe. Ku riƙe ka'ida ɗin. Ka'ida asali, duk abin da yake cin mushe najasa ne wannan abu. Yanzu kaga kare najasa ne saboda yana cin mushe, kafin ma cin mushe dama can shi najasa ne. Duk dabbar da za ta je ta yi farauta ta kama nama ta ci najasa ce asali. To amma me yasa annabi ya ce mage ba najasa ba ce, tare da tana farauta, tana cin nama, tana iya cin mushe ma in ya mutu?
Amma Annabi ya keɓance ta. Ɗaya kenan. Na biyu, duk dabbar da aka hana cin namanta, galibin dabbobin da aka hana cin naman su najasa ne, banda abin da aka keɓance. To mage an hana cin namanta, haramun ne ka ci namanta. Ta ya za a yi? Menene dalilin da ya sa cin naman mage bai halatta ba? Na'am, na'am malam, Allah ya maka albarka. Ya ce tana da fiƙa. Ku riƙe wannan ka'idar: duk dabbobi masu fiƙa, ma'ana mafarauta daga cikin dabbobi, irin su ƙadangare, irin su bushiya, irin su gafiya, irin su mage, irin su muzuru, duk wata dabba mai fiƙa haramun ne a ci namanta. To gashi mage tana da fiƙa kuma tana cin nama, amma kuma Annabi ya ce inna mahiya a laysat, inna halisat bi najasin. Wasu ka ce wai saboda ita ai karama ce, da haka daga duk abin da yake bai fi mage girma ba, ko da yana da fiƙa, wannan abin ba najasa ba ne. Sai aka ce to ya za ku yi da ɓera? Ai ga ɓera na, ai bai kai mage, ko ya kai mage girma? Bai kai ba. Wasu suka ce a'a, saboda girmanta ne. Duk dai hikima da aka dabbar da bata kai ta girma ba, wacce take da fika, irin su kadangare, irin su kaza da kaza, irin su bushi, gafiya. Sai aka ce to ya za ku yi da alade? Ya za ku yi da kare? Ai ya kuma ke girma shi kuma. Duk wannan ƙoƙarin fa 'yan mazhabar Hambaliya su suka yi, suke ƙoƙari su alakanta da cewa saboda ita ƙarama ce. Amsa mafi kyawu shine tana cikin hadisin amsa. Ga Annabi ya ba da amsa, ya ce inna ma hiya min at-tawafina alaikum. Dalilin da yasa ta zama ba najasa ba shine larurar kasancewar ita mage tana shiga cikin mu ta yawo irin yadda ƴaƴayenmu da hadimanmu suke yi. Kuma ka'ida ce suna cewa al-mashaqqa tajlibu at-taysir. Duk inda aka samu tsanani to sai a sauƙaƙe. Kuma larura tana halatta abin da da haramun ne. Akwai abubuwa da yawa da shari'a take duba, ba zai yi ɗan adam ya iya kuɓuta daga wannan abin ba face ya cutin ya ce zai kuɓuta, sai shari'a ta maka sauƙi. Waye ya halatta maka in ka rasa ruwa kai taimama? Allah. Me yasa Allah ya halatta ma? Dan ya sauƙaƙe ma. Waye ya halatta ma idan ana tsananin sanyi, ana matuƙar sanyi, kuma janaba ta kama ka, ga cikin tsakiyar dare mutum ya taki iyalinsa, sai janaba ta same shi, ya zo zai yi wanka, sai ce kai, ana fa uban sanyi fa, in na zuba ruwan nan a jikina zan iya kamuwa da cuta. Za ka ce to tare da abin dafa ruwan zafi. Sai duba babu wuta misali, ko babu yanda za a yi samu ruwan zafin, sai aka ce to ya halatta ya taimama. Me yasa aka ce ya taimama? Saboda waccan larura ta kuɓuta daga me tsananin da zai shiga. Ya halatta wanda ya janaba ya yi taimama. Ya zai yi taimamar? Ya sa hannayensa biyu kawai ya buga ƙasa. In ya buga, in gurin da yake kuma kwata-kwata ba ƙasa, ya samu gurin da yake da ɗan ƙura-ƙura ba laifi, sai ya bugi ƙasa haka, sai ya shafi fuskarsa haka, sai tafukan hannayensa, shikenan. A yan ganda ne idan ya haka ya bugo ƙasa ko wani guri mai ƙura-ƙura, ko da katanga ce, in bai samu ƙasa ba sai ya shafi fuska haka, an gane, sai tafukan hannayensa. Duk abubuwan da malaman fiqh suke ambata na a shafo nan zuwa nan, ƙiyasi ne da ba shi da tabbas. Suna ƙiyasta taimama da alwala ne. Suka ce wai tunda alwala ana shafar hannu, to shi ma sai ka shafa sangalilin hannu. Sai aka ce to ku ɗebo ƙasa ku kurkura, an gane ai, ku kurkure baki, eh mana, ku shaƙa, tunda shi ma alwala ana yi. Kaga abin ba hankali ba ne kenan. Za ka yi aiki ne da abin da ya tabbata. Abin da manzon Allah ya faɗa shine wannan. Sai dai ya zo daga wata ruwa daga Ibnu Umar cewa a shafa din, amma bata inganta ba. A taƙaice dai sauƙi, sauƙaƙewa al'umma ne yasa aka halatta waɗancan. To ita ma nan saboda mage zama da ita a gida zama mai ya zama larura. Zama da mage a gida ya zama mai saboda larurar buƙatuwar 'yan adam. Zai wuya ɗan adam a ce mage tana gidansa bata taɓa kofi ko wani abin ba. Inda shari'a ta ce mage najasa ce, to fa da ana cikin matsala, dan zai wahala ka aje wani kofi ko wani kwano a gidanka mage bata taɓa ba. To saboda a sauƙaƙe wa al'umma, sai manzo Allah ya ce inna ma hiya inna halisat bi najasin, inna ma hiya min at-tawafin alaikum. Yace kawai ita mai yawo ce a tsakaninku. To wannan dalilin shine yasa aka ce mage ba najasa bace, domin a me? A sauƙaƙe wa al'umma. Shi yasa muka ce hatta fitsari dan ɗigo dan kankane in ya taba jikinka, dan fitsari mai tsitsi, shari'a bata ce sai ka wanke ba, saboda an aka dora maka wannan za a haɗa ka da wahala. Jini dan kankanin jini, wayo fa an yasirid dami, Aka ce an yafe, kuma gashi najasa ne, amma ya tashi ba najasa ba saboda kaɗan ɗinsa don ka samu sassauci. Gaba ɗaya shari'ar, wanda ya zo da shari'ar shi ya bayyana haka don ya sauƙaƙe wa al'umma, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba dan shi ya ce mana jini da fitsari da bayan gida najasa ba ne, da ba mu wanke su a matsayin najasa ba, sai dai mu wanke dan tsafta. Duk abin da muke muna yi ne domin bauta. Annabi Muhammad ya ce to shi mana sauƙi a nan, ya ce mage ba najasa bace saboda larurar cewa tana yawo a cikinmu. To da wannan malamai suka ce za a kiyasta dukkan wata dabba da bisa larura zai wuya mu rabu da wannan dabba din, buƙatar ta larura ta sa mana buƙatar ta a gida. Sai aka kiyasta jaki akan me? Akan mage. Da wannan dalilin yasa jaki ma ba najasa ba ne. Kun riƙe karatun? Ya halatta a ci naman jaki? To kaga asali duk abubuwan da aka haramta cin naman su, yawancin su najasa ne, sai abin da shari'a ta ce ban da shi. Kaga yanzu banda mage, banda abin da yake mai ya ɗauki hukuncin mage, shine sauran abubuwan da su ma zama da su a gida zama larura. Shi zaki akwai larura hawansa da ake. Alfadari shi ma ba najasa ba ne. Sai me? Doki baya ciki. Shi doki an halatta cin namansa a magana mafi inganci, hadisi cikin Bukhari da Muslim. Hatta Malikiya da suke haramta cin naman doki suna karhantawa ne kuma suna kawo dalili. Dalilinsu shine wai in aka ce za a ci doki, za a rasa mahayin da za a je jihadi. An gane ko? Da wannan suke talili. Da haka baya cikin jerin waɗannan abubuwan, ko baya cikin bahimatul an'am, wannan wani abu ne daban. To saboda haka anan Allah ya masa rahama ya ce akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Tirmidhi. Su waye arba'a? Abu Dauda, na'am, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Yace wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimata. Al-Hafiz Abubakar Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin. Wannan hadisin yana da asali, yana da kissa, amma bai kawo ta anan ba. Me kissar hadisin? Akwai shi Abu Qatada, yana da ɗa mai suna Abdullahi. To wannan ɗan gidan Abu Qatada yana auren ƴar gidan Ubayy bin Ka'ab bin Malik. An gane? Ka'ab bin Malik, Abu Qatada yana da ɗa mai suna Abdullahi. To yana auren wata mace mai suna Kabashatu, ita kuma Kabashatun ƴar gidan Ka'ab bin Malik ce. To wata ran sai Abu Qatadan ya tashi je gidan ɗansa. Ya suna ɗan gidan Abu Qatada? Abdullahi. Yana zuwa zai yi alwala, ya ce wa matar ɗansa, ki kawo ruwa in yi alwala. Da ta kawo ruwa, kawai sai mage ta zo tana kuka a gefensa. Sai kwarkato mata da mazubin ruwan, ta sha ta ƙoshi. Bayan ta gama sha, sai kama kuma abinsa zai alwala. Ta ce mage ta sa baki fa. Ya ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna halaysat bi najasin, mage ba najasa bace, inna ma hiya min at-tawafin alaikum, tana cikin masu yawo a cikin ku, ma'ana larura ta sa ba zai yiwu mu kuɓuta daga mu'amala da ita ba. Da Allah an gane karatun? Da haka mage ba najasa bace. To ya rage anan abu biyu. Idan mage ta zo ta tsoma maka baki a cikin ruwanka, zaka duba bayan ta ci kadangare, ta kama kadangare ta ci, da jinin kadangaren ta sa baki, mai hukuncin ruwan? Eh, ya ɓaci, ya zama najasa. Musamman jinin ya gurɓata, ya zama najasa. To menene mai da shi najasa yanzu? Kaga ba magen bace, me mai da shi najasa? Jinin wannan ƙazantar da ta ci. Da haka in ta je ta ciwo mushe ko ta ci wani abu ta sa, tana sa baki a ciki an gani, to shikenan. Amma in bakin ta tsaf yake, wata ci komai ba, an gane ko, matuƙar ba a ga wata najasa a ciki ba, to babu matsala idan ta saka baki a ciki. Haka jaki, haka alfadari da sauransu. An gane karatun? To wannan hadisin, wasu sun yi ƙoƙarin raunata wannan hadisi, kamar Alhafiz Ibn Manda ya yi ƙoƙarin raunata wannan hadisin, amma an masa martani da cewar ya kafa hujja da cewa ita Kabashatu ba ta da hadisai sai wannan. Haka wacce ta karɓo hadisin daga gare ta ita ce Humaidatu bintu Ubayd, wacce ake ce mata Ummu Yahya. Ita ma ce ba a santa da wani abu, majhul ya ce sai wannan hadisin. Amma an ba shi amsoshi da cewa suna da wasu hadisan bayan waɗannan. Ibn Mulaqqin da ya ba shi amsa. Akwai hadisan da suka ruwaito, ba wannan ne kaɗai hadisin su ba. Dan haka ba za a yi wa wani hukunci da jahala ba sai da dalili. Dan haka hadisi ne ingantacce. To a yanzu mun fa'idantu da fa'ida biyu. Fa'ida ta farko, ya halatta, ko in ce fawaid da yawa, amma dai fa'ida ta farko da ta zo zuciyata, halascin mutum ya je gidan wa ɗansa. Ya halatta, shari'a ta halatta uba ya tashi je ziyara gidan ɗansa, ya shiga gidan ɗansa kuma ya magana da matarsa ya fito, ko da ɗan baya nan.
Shari'a ta halatta, domin matar ɗansa yarsa ce. An gane ko? Sai dai ya danganta kuma da al'adar mutane. Mu a ƙasar Hausa ba a yi. Idan uba ya gama ta ɗansa, lokacin ma ba a iya haɗa ido saboda surukantaka. Idan ya je gidan baya nan, daga bakin ƙofa, to ku ce, sai ya juya. Amma su al'adar su zai iya zuwa ma su yi hira, har bacci zai iya zuwa a gidan, domin gidan ɗansa ne. An gane? Domin matar ɗansa yarsa ce. To abin tambaya nan, matar ɗanka maharamarka ce kenan? Ba maharama ba ce, tana cikin ajnabiya. Sai dai shari'a ta haramta ma ba ta fuskar nasab ba. Da zarar ɗanka ya auri mace, to kai da aurenta har abadan abada ta zama maharama ta wannan fuskar. Saboda maharamai, matan da ake haramta aure tsakaninka da su kala biyu ne. Akwai waɗanda aka haramta saboda dangantaka, akwai waɗanda aka haramta saboda dalilin auratayya. To da wannan za mu gane maharamar da aka haramta ma ta dalilin dangantaka ta fi ƙarfi, haramcin ya fi ƙarfi sama da wacce aka haramta ma ta dalilin auratayya. To kenan akwai wani nau'i na karhanci a al'adar ka tunda ba a yi ka kaɗaice ɗin da matar ɗanka, saboda mutanenka ba sa yi, ga kuma lalacewar zamani ko ga zamani. Tunda mu a wannan lokacin ana samun fitintunu za su iya shigowa, Allah ka tsare, Allah kyauta. Ma ko da a ce daga kai sai matar da ɗanka ya aura za ku rage a duniya, to babu aure a tsakaninku har abadan abada. Yanda ba za ka auri mahaifiyarka ba, ita ba ba za ka aure ta ba. To da haka fa'ida ta biyu da muka fa'idantu da ita cikin wannan hadisin shine me? Mage ba najasa bace, duk da kasancewa tana da fiƙa, duk da kasancewar an haramta cin namanta. An gane ko? To me alaƙar wannan hadisin da babu ruwa? Shine dan a nuna ma dan mage ta sa baki a ruwa, wannan ruwan ba matsala, zaka iya amfani da shi. Bari mu tafi hadisi na gaba. Allah masa rahama ya ce wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya da shi. Anas ibn Malik al-Ansari al-Najjari al-Khazraji yana ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo Maka duka shekararsa 10. Annabi ya zo Madina kai yana ɗan shekara 10. Mahaifiyarsa ta kamo shi ta kai shi wajen Annabi, ta ce ina so ya zama hadiminka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi hannu biyu, sai ya zama yaron manzon Allah. Da aikace aikacen gidan Annabi shi yake. Yace shekara tsawon zaman shi da manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi bai taba, shekara 13 suna tare da Annabi. Yace ban taba ganin, saboda manzo Allah a Madina shekara nawa yi? Kaga shekara 10 kenan. Yana da shekara 10 manzo Allah ya je Makka, ya je Madina hijira. To Annabi kaga shekara 10 yayi a Madina ya bar duniya. Kaga shekararsa 10 tare da Annabi. Yace tunda muke da manzon Allah ina shiga gidansa, Annabi bai taba me hada min rai ba, bai taba duka na, bai taba zagi na. Annabi ya roƙa masa ya ce Allahumma me akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna. Ya Allah, ka yawaita dukiyarsa, ka yawaita ƴaƴansa, kuma ka shigar da shi aljanna. Yace na ga biyu. Na ɗaya, ya ce na ga na biyu ina jiran na ukun. Na ga biyu ina jiran na ukun. Yace na abu na farko, Annabi ya roƙa masa yawan ƴaƴa. Yace wallahi ya haifi ƴaƴa sama da mutum 120 shi shi kadai. Anas dan Malik kenan. Addu'ar Annabi wasa ce? Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To tun a nan za ka gane hatsarin da wasu mutane suke ciki, wasu masu laifi da Annabi yake cewa Allah ya tsinewa mai laifi kaza, kuma suke zuwa suna yi. Kamar mata masu bayyana tsiraici, Annabi yake cewa ƴan wuta ne suke yi. La'ana Allahu man la'ana walidayhi, laysa minna man fa'ala. Kamar irin su hadisin wanda ya aikata kaza baya tare da mu, ko irin hadisin Allah ya nisanta, da dai makamantan irin waɗannan hadisan waɗanda suke Annabi sallallahu alaihi yake magana, yake faɗin narko akan wani. Amma duk da haka wasu zaka ji suna aikatawa. Kamar irin su la imana liman la amanata la. Annabi ya ce baka da imani in kai kuma ka je kai, to ina imanin zai kasance? Wala dina liman la ahada la. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kamar mai cin kuɗin ruwa, Allah Ubangiji ya ce fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Wasu Annabi ya ambace su ya ce Allah ba zai kalle su ba. Duk waɗannan waɗanda Allah yake aikowa da narko, Annabi yake cewa kaza zai same su, kaza zai same su, kuma a haka suke ci gaba da yi, to suna cikin haɗari, dan bakin Annabi sai ya shafe su. Da haka mata masu bayyana tsiraici su kiyayi faɗawa bakin Annabi kansu. Annabi ya ce rahimallahu rajulan samhan idza ba'a. Allah ya ji kan mutumin da yake da sauƙi in zai siyar, wa idza ishtara, in zai siya, wa idza iqtada, da mai saukin biyan bashi. To kaga akasin haka kenan, idan baka yi ba Allah ba zai ji kanka ba kenan. Da haka mutum ya kiyayi laifin da Annabi ya tsinewa mai aikatawa. Duk laifin da Annabi ya ce Allah ya tsinewa mai yin kaza, wallahi ka kiyaye wannan laifin, tsinuwar Annabi za ta bi ka. To Anas da Annabi ya roƙa masa ya ce Allah ka yawaita ƴaƴansa, Yace ya haifi 'ya'ya sama da 120. Kuma Annabi ya roƙa mai arziki da tsawon kwana, har da tsawon kwana, kamar da wata ruwaya ta nuna. Anas bin Malik sai da ya shekaru 99 ne ko 100 da wani abin, sabanin malamai. Bayan Annabi ya bar duniya, ya ci gaba da zama a Madina. Sai daga baya koma Basra, a can Allah ya masa rasuwa. Yace kuma gona ta dama Annabi ya roƙa masa arziki, ya ce so biyu take yi a shekara. Ni da kai duk in muka yi shuka so ɗaya muke girba, amma shi Anas noman rani ne ko na damuna, in ya girbe sai ya ƙara nomawa kuma zai fito. Shi kaɗai ke da wani alfarmar duk duniya. Addu'ar waye? Fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, ku so Annabi a ranku, ku girmama Annabi, kuma ku bi magana sa, ku koyi da shi. To saboda haka ya ce na uku kawai nake jira shine aljanna, kuma yanzu yana cikin insha Allah ta'ala. Ya gani ya rasu, mun yi imani Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai roƙa mutum abu kuma ya faɗi ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in annabin baya in tsinuwa Annabi yawa mutum, in daga baya da ya ce yana roƙon Allah wanda ya tsinewa tsinuwar ta zama rahama, to shikenan wannan tsinuwar ta saraya, kamar yadda Annabi yawa wasu. To Anas ibn Malik, Allah ya masa rahama, shi ya rawaito wannan hadisin. A kala ya ce ja'a arabiyun, wani balaraban ƙauye ya zo. A fabala fi ta'ifatil masjid, sai fitsari a wani ɓangare na farfajiyar masallaci. A arabi, ku gane wannan kalmar, in an ce a arabi asali nisba ce zuwa ga Arab. Idan aka ce a Arab ana nufin Larabawa na ƙauye, mutanen ƙauye. Asali kamar a Arab ana nufin me? Mutanen ƙauye. Jami'i ne. To kaga kamata ya in a Arab shine jami'i, to mufrad din ya zama sabanin haka. Kamar ansari, ansar, mufrad din sai ya zama ansari. Maimakon mufrad din asali in kiyasi za a bi, ansar mufrad ɗinsa zai zama nasir. A Arab mufrad ɗinsa zai zama me? Eh, zai koma wata ma'anar dai daban, amma dai ba zai zama a Arab a arabi ba. Amma dai sai aka saba wa asali, saboda kalmar ma asali ba ta da mufrad daga lafazinta. Laraba ba su da mufrad ɗinta, ɗaya kenan, balle a kawo kiyasi, la qiyasa la. Na biyu, a ƙa'ida sukan yi idafa zuwa ga jam'i idan kana al-jam'u ashharu. Idan jam'i ya fi shahara, to sai su idafar mufrad zuwa garas. Kamar can da aka ce al-ansar, al-ansar jam'i ne na nasir, to guda ɗaya sai a ce ansariyun. An gane ko? Saboda jam'in shi ya fi shahara sama da mufrad ɗin. To shi ma nan shi kuma ba shi ma da mufrad. A arab mufrad ɗinsa sai aka yi idafa asali zuwa ga jam'in, sai kuma a arabi, wato mutumin ƙauye. Bai keɓanci na Larabawa ba, ya haɗa da mutumin ƙauye na Larabawa da wanda yake na ajam, duka ana ce musu Arab. To ja'a arabiyun, wani mutumin ƙauye ya zo, ma'ana ya shigo Madina. Fabala fi ta'ifatil masjid, sai ya fitsari a farfajiyar masallaci. Fa zajarahu nas, sai mutane suka hana shi, aka masa irin tsawa ɗin nan, suka hana shi. Wa nahahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya hana su. Falamma qada bawlahu, yayin da ya gama fitsarinsa, amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin, sai Annabi ya sa aka kawo guga ɗaya min ma'in na ruwa, fa uhriqa alaihi, sai ya sa aka kwara akai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. A wannan hadisin yana da kissa. Hadisi ne da yake da kissa, cewa kamar da Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Adab, cewar wani mutum da ake ce masa Muawiyah bin Hakam As-Sulami ya zo Madina. Asali ma an ce baiwa ce ya kawo zai yanta, dalilin shigowarsa kenan. Musulmi ne mumini shi wannan balaraban ƙauyen, kamar da yake cikin Muwatta ta Imam Malik. Kuma ba mutumin ƙauye ne ya ɗauko kuyangarsa, saboda ta ɓata masa rai ya kwara mata mari. Da ya mare ta yana sai ya ce, to kafarar marin da na miki shine zan yanta ki. Sai ce, amma sai na kaiwa Annabi ya tantance ki, kin cancanta ko baki cancanta ba. Da ya zo da ita ya faka ta a gefe, sai tarar lokacin sallah yayi, za a yi sallah, kawai sai ya samu wani guri kawai ya kama fitsari. Shi dai wannan mutumin, sabai suka yi ca a kansa. Da suka yi ca a kansa, Annabi ya hana su, ya ce la la tuzrimuhu, kar ku katse masa fitsarinsa. Annabi ya ce ku bar shi ya gama fitsari, domin kyautayi da lutufi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama fitsari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce wannan gurin, wannan masallacin, wani abu na ƙazantar mutane na fitsari da bayan gida bai halatta a ciki ba. Guri ne na sallah da ambaton Ubangiji. Aka zo za a yi sallah. To a cikin sallah din Yayi wata addu'a saboda ya ga irin yanda sahabbai suka hantare shi, manzon Allah kuma ya hana sallallahu alaihi wasallam. A cikin sallar sai ya magana. Wasu sun ce a sallar ne ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ahadan ba'dana, da ni da annabi kadai ka ji kanmu, ba ruwanka da sauran. Wani ya harare shi da ya je addu'a, wani sabi ya hararar, sai ce ya kake hararata ne, me nama? Ana gama sallah, annabi sai ya kira shi ya ce wannan sallar wani abu na maganar mutane bai halatta a ciki ba, sallallahu alaihi wasallam. To a gurin nan ya ƙara wannan addu'a, Allah ka ji kaina ni da Muhammad, kar ka ji kan kowa bayan mu. Maza Allah ya ce hajjarta wasi'an, rahamar Allah tana da faɗi, kai kuma ka taƙaice ta. Allah mai jin kai ne, rahamar Allah ta yaloce mu da mu da wani mu. Ku duba kyawun halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ya je ya zo da wannan baiwa, ya ce ina so in yanta ta saboda na kwara mata mari, sai kuma na ji kaikayi a raina, na ce na yi alkawarin zan yanta ta kafaran marin da na mata. Manzo Allah ya tambaye ta, yake ce mata man ana, waye ne? Tace anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Yace mata aina Allah, a ina Allah yake? Tace fis sama, Allah yana sama. Manzo Allah ya ce a atiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta mu'mina ce. Domin ai Allah da ya tashi alqur'ani dama ya sanya sharadi na bawan da za a yanta ya zama mai mumini. Allah ce fa tahriru raqabatin mu'mina, a yanta bawa mu'mini, bai halatta ka yanta kafiri ba. Wata kafara ta kama ka ko wani bakance da kai, to sai da ka yanta mu'mini. Shi yasa ya kawo ta aka yi mata screening. To screening na farko da annabi ya tabbatar shi ta yi imani da shi annabi ne, sai kuma imani da Allah. To amma bisa wata hikima annabi ya ce a ina Allah yake, da ta ce a sama, annabi ya ce yanta ta mu'mina ce. To munasabar wannan hadisin da kitabut tahara ko kitabul miyah shine dan a nuna mana yanda ake tsarkake guri idan najasa ta taba. Idan najasa ta taba guri, ya danganta da yanayin gurin. Idan wannan gurin zai yiwu a kwashe, kamar nan gurin, ai kaga siminti ne. To abin da ya kamata a yi, sai a zo kamar a ce an yi kashi a wajen ko fitsari, sai a kwashe inda zai kwasu. Idan ruwa ne a zuba a kore a share, shikenan. Idan kuma gurin nan kamar kan ƙasa ne gurin ko yashi ne, kaga ba zai yi a ce a kwashe ƙasar gurin ba. Akwai wanda suka ce haka daga cikin malamai, amma dai magana rajiha, manzon Allah sai hukunci shine a kwara ruwa akan wannan najasar. Ya danganta, idan najasa din wato najasa ce mai kauri kamar bayan gida haka, ko da gudawa ne, zai yi a kwashe, sai a kwashe ta, sannan kuma a zo da ruwa a kwara a gurin kamar mai yawan gaske. Idan kuma abin nan fitsari ne, ba zai yi a kwashe shi ba, me ya kamata a yi? Sai a zo da ruwa mai yawa a zuba a gurin, ƙasa za ta tsotse shi kenan, gurin ya tsarkaka. To wannan shi suke kira da suna at-tathiru bil mukathara, tsarkake abu ta hanyar yawaita ruwa. Da wannan ne wasu suke cewa ko da najasa ta faɗa ruwa, ana iya zuwa da ruwa mai yawa a zuba, in yayi yawa har launin da ɗanɗanon da ƙanshin ya ɓace ya dawo normal, to kuma a yi amfani da shi, musamman lokacin da ake wahalar ruwa. Shi ake cewa me? At-tathiru bil mukathara. Tun daga shi fitsari ne aka ƙara ruwa akai dan wannan ruwan ya halakar da wannan najasa din. To wannan shine hanyar da ake tsarkake guri idan najasa ta taba. Idan najasar mai kauri ce, sai a kwashe ta a goge, sannan a zo da ruwa a zuba. Idan kuma ruwa ce gaba ɗaya, sai a zuba ruwa mai yawan gaske wanda zai fi najasar yawa, shikenan gurin ya tsarkaka. To amma wasu cikin malamai suna ganin da za a zo a yi fitsari a waje, ba a zo an Allah ya kaddara ba a zo an zuba ruwan da gaggawa ba har gurin ya bushe. Kawai muna nan maza karatu, sai wani yaro ya fitsari a bakin ƙofar masallacin can, sai a ce to bari a bari sai an gama karatu tukun. Wanda a bisa zahirin wannan hadisin kyautuwa ya tun a lokacin aje a tsarkake. To ba a je an yi ba, aka ce a bari sai an gama karatu a yi. To kafin mu gama sai gurin ya bushe. Shin sai mun zuba mun wanke ko kuwa? Wasu cikin malamai suka ce duk najasa idan ta riga ta bushe ta tashi daga najasa. Suka ce bushewar abu ya tsarkake abu. Suka ce asali najasa shine mai laima, amma idan ta riga ta bushe ta tashi daga najasa. Daga cikin waɗanda suke da wannan fahimtar akwai al-Imam Abu Hanifa, kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim sun rajjaha wannan magana a cikin Ighathatul Lahfan. Ibn al-Qayyim har ya ba da misalin wasu cikin sahabbai, wani ya taka kashi, busasshen kashi, kafa ba takalmi, aka ce ka taka najasa, ya ce ya ta bushe. To da wannan suke cewa idan aka yi kashi a waje, in dai har kashin ya bushe a gun, kawai a yashi a share kawai shikenan. Haka suka faɗa. Amma dai abin da jumhuri suke akai, in har najasa ta zuba a waje, in ko da gurin ya bushe, to sai an zuba ruwa a wajen. To su waɗancan suna ganin bushewar abu ko ruwa, rana in ta daki najasa, kamar yaro ya maka fitsari, kawai ka je ka aje tufar a rana, rana ta daki kayan, Sai fitsarin ya bushe, suke ganin kamar tunda ya bushe shikenan. Amma magana da tafi yawa, tafi shahara, shine a wanke din. Idan guri ne kuma a fara ruwa a gurin, sannan gurin ya ainihin wato ko tsarkaka. To a cikin wannan hadisin akwai fa'idoji. Wannan hadisin akwai me? Kyakkyawan mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi kowa kyawun mu'amala. Ba a taɓa yin wani ɗan adam a wannan duniya da ya kai shi kyan hali ba. Yanzu idan kai ne aka zo masallacinka aka yi fitsari, mabiyanka suka yi cakan mutum, wataƙila kyalewa za ka yi alakaɗa masa duka, ka ce gobe ma ka sake, nan wajen wasa ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daka masu tsawa, ya ce ku dakata, ku rabu da shi. Ce la tuzrimuhu, la taqda'uhu ko la tuqti'uhu, da dai lafuzza makamanta ka auka ma qalar rasul. Annabi ce ku ƙyale shi gama fitsarinsa. Suka ce masalih ɗin da ke cikin haka shine idan aka bashi yanda ya fara fitsarin nan aka masa tsawa, Annabi ya fahimci cewa na ɗaya zai tsorata ya tashi, fitsarin zai koma masa ciki ya cutar da shi. To kaga bai kamata mutum ya cutu ba saboda wannan. Na biyu, idan aka ce yanda aka yi masa tsawa ɗin nan ya tsorata, zai iya tashi ya tafi ya faffallatsa fitsarin a wani wajen, sannan zai iya ɓata jikinsa kuma ya zo ga zai yi sallah. To haka ba sa maslaha, sai manzon Allah ce ku bashi ya gama, dan kada banna ukun can ta faru. Banna ta farko, ya tashi a tsorace, fitsari ya koma masa ciki. Banna ta biyu, fitsari ya bata masa kaya. Banna ta uku, fitsari ya tafi ya je babbata wani gun wanda ba nan. Amma a bashi iya inda yake gama, in ya so ga matakin da za a ɗauka. Ku duba hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kyawun koyarwa, iya mu'amalantar mutane. Komai wautarka Annabi zai zauna da kai. Wa taksibul ma'dum, kana koyawa mahaukaci hankali a bisa wata fasara da aka yi. To wannan hadisi yana cikin qawaid da malamai suke kafa hujja da shi akan cewa me? Irtikabu akhaffi dararain, abubuwa biyu kowanne haramun ne, kowanne akwai cuta, to sai a duba mafi sauƙi a ɗauka. Abubuwa biyu ne suka bujuro, kowanne in kai laifi ne, sai ka ko ba yanda za a yi dole sai ka yi ɗaya, to ɗauki mai sauƙin. Kamar a zo da bindiga a nuna ma giya, a ce ko ka sha giya, ko kuma ga naman wannan nan ka ci, a sunanta ma gafiya, ko ga naman mage nan ka ci, wanne za ka ɗauka? Ya fi sauƙi da ka sha giya ɗin. To da haka in ɓanna biyu ta haɗu sai a duba mai sauƙi sai a ɗauka, in bayan da mutum zai. Allah ya sa mu dace. Banda haka akwai wasu fawaid ɗin da yawa. Bari mu je hadisi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya daɗe shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce uhillat lana maitatani, an halatta mana cin mushe guda biyu. Ka san shi karatu yana da daɗi sanda ake yin sa. Wanda ba a makaranta yake bai ji na karanto nace an halatta mana cin mushe ne shiru, sai ce kun ji su can ko bai tsaya ji ƙarshen ba. An halatta mana cin mushe biyu, uhillat lana maitatani, an halatta mana yawa cin mushe biyu, wadamani da me jinnai biyu. Me jinnai? Jam'i na jini ko? An halatta mana cin mushe biyu da jini guda biyu. Domin asali cin mushe menene a musulunci? Haramun ne. Jini asali menene a musulunci? Najasa ne, haramun ne a ci jini ko a sha. Amma ga ƙwaya biyu an halatta mana. Wani dalili ne yake haramta cin mushe da shan jini? Allah yana cewa hurrimat alaikumul waddamu. To kaga an haramta cin mushe da me? Da jini. Yace me? Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir ila akhir al-aya. To yanzu mun ɗauko mushe da jini haramun ne, an haramta. Me ake nufi da mushe? Duk abin da ya mutu da kansa ba tare da an yanka ba, akuya ce ko me ko sa. Jini fa, dukkan jini mai kwaranya. To wannan hadisin asali ne akan cewa akwai wani nau'i na mushe da ya halatta a ci, akwai kuma wani nau'i na jini da ya halatta a ci. Za mu ji su ana. Ya ce fa ammal maitatani, mushe guda biyun, ya ce faljaradu wal hutu, su ne fara da kifi. Faljaradu wal hutu su ne me? Fara da kifi. Fara da kifi. An ce fara an kira ta da aljaradu li'annaha idza waqa'at ala shay'in jarradathu, saboda ita mamugunciya ce. In an ce jarrada shay'a ba ana nufin ya tsiraita abu ba, a ce wani ya fito mutajarridan tsirara.
Za ka iya cire jarrada saifa an ghirarihi, ya cire takobi daga gidanta kenan. To ita fara idan ta hau kan abinci sai ta ɓannata shi. In ta je kan gonar mutum sai ta tsiraita mutum, ta wulaƙanta shi. Sa aka kira ta da suna jaradun, la'anna idza waqa'at ala shay'in jarradathu, sai ta tsiraita abin. Haka fara take. Allah kare mu daga sharrin fari. To ya halatta a ci fara. To ita fara ma kamar Allah ya yi hikima ma da ya haramta cin, ya halatta cinta. Kaga zai zama uquba in ta zo ta cinye wani abinci, mun kuma sai mu cinye ta, mun rama, mun rama. Amma in aka haramta cin naman ta, abin yayi yawa. Da aka ce fal jaradu wal hutu, mushe biyu shine fara da kifi. Waɗannan biyun an halatta ma ka ci koda mushe ne. Eh, kifi ya gabata mun ji a baya. Asali Allah ya ce wa da'amuhu mata'an lakum, wato Allah ya ce uhilla lakum saydul bahri wa da'amuhu mata'an lakum. An halatta muku cin me mataccen cikin ruwa, shine kifi kenan. Sannan an halatta muku farautar ruwa, ya ce wa da'amuhu mata'an lakum, abincinsa jin daɗin ku ne, ma'ana ya halatta ku ci. Me abincin ruwa? Shine mushen ruwa. Duk abin da ɗan ruwa ne yake rayuwa a ruwa ya mutu, su kifi da jinsin su, ya halatta a ci. To kaga wannan ya riga ya gabata. Yanzu fara ce kawai sabon abu a cikin bayanin. Yace fal jaradu wal hutu, mushe bi su ne fara da kifi, ya halatta a ci. Da haka yanzu ya tabbata a hadisi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mun je yaƙi ko 10 nawa ne, ya ce sun je yaƙuƙuwa, ya lissafa yaƙi ya kai 9 zuwa 10 tare da manzon Allah. Ya ce muna cin fara, mun je yaƙi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam muna cin fara. Da haka ya halatta a ci. Yace wal hutu, da kifi. Me bambanci tsakanin alhutu da as-samaka? Na'am, na'am, eh, barakallahu fikum. Eh, yawwa, malam ya ce as-samaka kifi ƙarami, shi kuma alhutu irin katan kifi ɗin nan. Yanzu akwai kifin da zai iya haɗiye mutum. Akwai kifin da yanzu wallahi akwai irinsu a ruwa, gaba ɗaya mana sai ya haɗiye mu, kamar jirgin ruwa. Tun daga shi a hadisi ingantacce, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya ce sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi da a wani yaƙi annabi ya tura su yaƙi, ya sa Abu Ubaida shine kwamandan yaƙin. Suka ce sai Allah ya jarabe su da yunwa, guzurin su ya ƙare. Dabino ne suke ɗauka guda ɗaya su jiƙa da ruwa sai su ci. To ƙarshe dabinon ma ya zo ya ƙare. To suna cikin yunwa malam, sahabban annabi duk sun fidda rai da rayuwa. Kawai suna zuwa bakin ruwa sai suka hango wata katuwar dabba tana sama tana ƙasa a saman ruwa, ta mutu. Wani kifi ne ake ce mai ambar, wata dabbar ruwa ce, kifanya ce, katuwa ce. Yace suka yi dabara suka jawo ta bakin ruwa, ta da dama dai a baki bakin take. Suka yanki namanta. Kun sai aka soya naman? Da aka tashi kwarmin ido aka zo nan, anan aka ɗebo man. Tana da kitse a idanta ita wannan kifin ambar. Ya ce su 13 sai da suka hau kan kawai kwarmin idan nan. Za ka ji abin kamar ƙarya, amma gaske ne. Mutum 13 suka hau kwarmin idan wannan kifanya, suka riƙa ɗebo kitsanta, suka dafa namanta. Tana da girma matuƙa. To da suka ɗebo naman wannan kifi suka ci sa ƙoshe, ce ba mu dawo sai da muka yi ƙiba. Da suka zo, ga wani sai na haɗiye yawo. Ya ce da suka zo Madina, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce saka bashi labari, saboda suna zaton sun ci mushe ne. Sai manzo Allah ce ni ma ku bani in ci. Annabi ya karɓa ya ci, dan ya nuna musu mai halascin cin abin cikin ruwa ko da ya mutu. To annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da yake rayuwa a ruwa ya halatta a ci naman sa. A waɗannan su ne mushe biyu. Ya ce wa amma damani, amma jini biyu, ya ce fattihal wal kabid, su ne saifa da hanta. Waɗannan abu biyun ya halatta, jini ne su daskararre. Domin ka duba hanta gaba ɗaya za ka ga daskararren jini ne, amma ya halatta ka ci. Fattihalu bai ɗayan, saifa wal kabidu da hanta. Waɗannan su ne jina ne guda biyu ya halatta a ci. Ya ce akhrajahu Ahmad, Ahmad ne ruwaito shi, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, ce wa fihi dha'fun, amma fa yana da rauni. Hadisin yana da rauni. Me dalilin raunin wannan hadisin? Malamai suna cewa saboda ruwayar Abdurrahman dan gidan Zaid bin Aslam ne, kuma da'ifi ne. Al-Imam Ahmad dan Hanbal ya raunana shi kamar yadda ɗansa Ahmad ya faɗa, Abdullahi ya faɗa. Yace babansa Ahmad ya raunata Abdurrahman dan Zaid dan Aslam, ya ce saboda ya rawaito hadisin me uhillat laina mai tatani. Shi kansa ruwayar wannan hadisin dalili ne akan raunin sa a wajen Imam Ahmad, saboda hadisin bai inganta ba cewa annabi ya faɗi haka sallallahu alaihi wasallam da wannan lafazin bai inganta ba.
Imam Ahmad ya raunana shi, Abu Hatim, Abu Zur'a Ar-Razi, Aliyu bin al-Madini, duk waɗannan malaman Imam al-Bukhari ne, duk sun raunata wannan hadisin. Al-Imam an-Nasa'i ɗalibi ne shi kuma a wajen su Bukhari, yana bayan su, sun raunata wannan hadisin. Daga cikin malamai akwai al-Imam al-Baihaqi, ya raunata wannan hadisin. To amma kuma wani ikon Allah, tare da rauninsa ya inganta kuma annabi ya faɗa. To ya dai? Malamai sun haɗa kan cewa bai inganta ba, ba hujja ba ne akan kansa, amma kuma ya inganta hukuncin daga manzon Allah. To ina raunin yake? Al-Imam ad-Daraqutni da al-Imam al-Baihaqi sun inganta hadisin ta hanyar ruwayar Sulaiman bin Bilal daga Zaid bin Aslam, ba ta hanyar ɗansa Abdurrahman ba. Raunin daga ɗan ne, an gane ko? Amma ta hanyar ɗalibin babansa mai suna Sulaimanu ibn Bilal ya tabbata Zaid bin Aslam ya ji Abdullahi dan Umar ya ambaci wannan magana cewa uhillat lana maitatani. Kun ga yadda ilimi yake ko? Ya inganta, Ibn Umar ya faɗa. To amma bai inganta ta wacce ruwaya ɗin ba, sannan bai inganta cewa annabi ya furta hakan ba. Sai dai abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa cewa uhillat lana, suna cewa idan sahabi ya ce an halatta mana kaza ko an haramta mana kaza, daidai yake da sahabi ya ce an umarce mu da kaza ko an hana mu kaza. Waye mai halatta musu? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba yanda za a yi Abdullahi dan Umar ya ce ma an halatta mana kuma ka ce da kai ya faɗa. Dole wannan la yuqalu bir ra'ayi min qibalir ra'ayi. Idan sahabi ya ce umirna bi kaza, an umarce mu da kaza, to yana nufin me? Kamar waccan ruwaya da ta ce an umarce mu fita filin idi, ƴan matanmu da masu al'ada, ko matan aure da ƴan mata da suka fara al'ada. Kaga waye mai umarnin? Manzon Allah ne. To nan ma uhillat lana maitatani, waye mai halattawa din? Annabi Muhammadu shi ya halatta. Da haka ya inganta annabi yayi hukuncin, amma lafazin ta hanyar Abdurrahman dan gidan Zaid bin Aslam bai inganta ba. Da haka hadisi ne ingantacce ta waccan fuskar, amma lafazin hadisin bai inganta ba. To me za mu ɗauka a cikin wannan hadisin? Menene alaƙar hadisin da babul miya, babul ruwa? Malamai suka ce wannan hadisin ya fi munasaba da babin at'ima, abinci. Tamma aka ambace shi a babin ruwa, Ibn Hajar ya kawo shi a nan. Suka ce hikimar da ta sa aka kawo, inda a ce kifi zai fada ruwa, ana gane karatun, ruwan ya canja ɗanɗano da ƙanshi da launi, to wannan ruwan ba najasa ba ne. Saboda kifi najasa ne? Za a halatta maka cin najasa ne? Inda a ce hanta za ta shiga ruwa ko saifa, an gane ko, to ruwan ba zai zama najasa ba, tare da jini ce. Kuna gane karatun? To da wannan za mu gane ruwan da kifi ya shiga ciki, ko da ya dan canja, wannan ruwan bai zama najasa ba, saboda kifi din ba najasa ba ne, ya halatta a ci naman sa. Haka hanta, haka saifa. Ko akwai wanda bai fahimta ba? To wannan zai zama hujja mai ƙarfi wajen malaman da suke cewa ruwa ko da ya canja ɗanɗano da ƙanshi da launi, in dai abin da ya canja mai tsarki ne, in dai mai tsarki ne, shikenan. Akwai masu wannan fahimtar, amma ba na so mu tafi akai a yanzu. Na fi so mu fahimci cewa ruwa kala uku ne, cewa idan ya canja da najasa, najasa ne. In ya canja da abu mai tsarki, to ba za a yi amfani da shi a ibada ba, amma za a yi amfani da shi a mu'amala. Wannan shine. Idan kuma bai canja da komai ba, yana nan a matsayin ruwa wanda yake mutlaq. Bari mu tafi kan hadisi na gaba. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya da shi. Na'am, lokaci ya to mu dan karasa wannan hadisin. Yace qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda ya fada cikin shan ɗayanku, abin shan ɗayanku, ka zo da shayinka a kofi zaka sha sai kuda ya fada, ka zo da furarka zaka sha sai kuda ya fada, duk sharab ne. Ko ka buɗe lemanka zaka sha sai kuda ya fada, to ya zaka yi da shi? Maza Allah ce falyaghmisu, to ya tsinduma shi a ciki, ya tsinduma kudan, ya kama shi ya tsinduma a ciki. Ce thumma liyanzahu, thumma liyanzi'hu, sannan ya tsige shi, ma'ana ya cire shi daga ruwan. Yace fa inna fi ahadi janahihi da'an, domin a ɗaya daga cikin fukafukinsa akwai cuta, wa fil akhari shifa'an, a ɗayan kuma akwai waraka. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dauda wa zada wa innahu, ya ƙara shi Abu Dauda da ambatan wa innahu yattaqi bi janahi alladhi fihi da, yana kare kansa da fukafukin da a jikinsa cuta take. Ku gane karatun fa. Wannan hadisin manzon Allah yana ba mu wani ilimi. Idan kuda ya fada cikin abin shanka, An gane ko? To ka kama ƙudan ka tsumbula a ciki sannan ka cire. Sai Annabi ya gaya ma cewa saboda fuka-fiki biyu garan, ɗaya fuka-fikin akwai cuta, ɗayan kuma akwai waraka. To idan ƙuda zai faɗa ruwa, yattaqi, yana kare kansa. Ko kai yanzu idan aka tunkuɗe kai kake, hannunka zaka sa ta nan dan ka faɗa a kansa. In ta nan aka tunkuɗa ka, haka zaka yi dan ka faɗa. Idan aka jefe ka ta baya kake wa kanka, hannunka zaka saka, kaga tattaqi kenan. To shi ma ƙuda yayin da zai faɗa ruwa, zai yi ƙoƙari ya sa fuka-fukinsa mai cutar da shi zai kare kansa dan kada ya mutu. An gane ko? Ba dan manzon Allah ya faɗi dalilin da ya sa ƙuda yake haka ba, da sai mu ce mugunta ce. To amma Annabi ya faɗi dalilin, shi ma ta kansa yake, dan ya kare kansa daga halaka, sai ya sa fuka-fukinsa wannan mai ɗin mai cuta. To kai kuma idan kana so kai amfani da abin, kama shi ka tsindima shi a ciki ka cire. Yace fa inna fi ahadi janahihi shifa, ɗaya fuka-fukin yana da waraka. Kana tsindimawa shikenan mai lafiyar shi kuma sai ya maka magani, kana iya shan abinka. Amma na san da yawa daga cikin ku yana jin kyamun ya sha, ko ba haka ba ne? To ba wajibi ba ne, ku gane wannan. Kawai dai ana nuna ma in kana buƙata sai ka sha, dan kun san akwai marasa haƙuri. Wani ya siyo abinsa da tsada, kuda an kashe kuɗi, an haɗa, an dama fura, yau kuda ya faɗa, ba zai iya haƙura ba. To kaga irin wannan sai kai wannan hukunci. Amma idan kana ƙyanƙyami, shari'a bata wajabta ma ta ce ka sha ba, ba wajibi ba ne. An gane ko? To wannan hadisin Abu Hurairah shi ya rawaito shi. Abin mamaki, makiya addinin musulunci suna ƙoƙarin su raunata wannan hadisin, su jefi Abu Hurairah cewa yayi ƙarya ne. Abin mamaki, Zakzaky bidiyon sa yana nan yana yawo saboda lalacewa, wai yana cewa wai bara Abu Hurairah ya je yi, sai aka bashi fura, wai kuda ya fada, yana yi yana dariya yana izgili, kuda ya fada, wai ya ce ai ya ji, sai wa Annabi ƙarya. A cewa Zakzaky fa yawa Annabi ƙarya ya faɗa dan ya sha wannan fura. Subhanallah, sahabin Annabi ne mai daraja daga cikin sahabban Annabi. To abin da za mu tambaye shi, to gashi yanzu bincike na likitanci ya tabbatar da abin da hadisin ya zo da shi. Likitoci gaba ɗaya sun haɗu akan wannan binciken. Sanda Annabi ya faɗa ba wata hanya da za a yi wannan binciken, amma yanzu a zamanance likitoci sai suka gano cewa fuka-fukin nasa ɗaya akwai cuta, ɗaya akwai waraka. To ya zai da wannan kuma? Kaga daƙiƙanci ne zai sa ɗan adam ya wannan tunanin. Kaga nan sai ya dace, to Abu Hurairah likita ne kenan? Eh, idan ba in ka ce likita ne, to yafi gaba ɗaya likitocin zamanin ilimi, don ba wani likita da ya tabbatar da wannan a wannan zamanin, sai ta hanyar Annabi aka yi. Da haka Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. A wayan su zagi sahabbai ne suke kawo irin waɗannan shubuhohi din. An gane ko? To abu na ƙarshe da za mu faɗa game da wannan hadisin, menene munasabar sa da kitabut tahara? Munasabar hadisin da kitabut tahara, ana so a nuna maka idan kuda ya faɗa cikin ruwa, ko da kuda ya faɗa cikin ruwa, kawai yashe kudajen. Misali, ka zo za ka yi alwala, kawai sai ka kudaje sun faɗa ruwan, to ya halatta ka me? Ka yashe waɗannan kudajen, ko ka sa rariya ka tace, kai alwalarka da ruwanka. In wankan janaba ne, kana iya da abinka. Saboda me? Kuda ba najasa ba ne. Kuda ba menene ba? Ta yaya aka kuda bai zama najasa ba, tare da yana zuwa ya ci kashi ya hau kan mushe? Eh, suka ce saboda ba shi da jini mai gudu gudu. Laisa lahu nafsun sa'ila. Nafs yana ɗaya daga cikin asma'ud dam, kamar da Ibn al-Qayyim ya bayyana. Ba shi da jini mai kwaranya. To da wannan za mu gane wata dabbar da duk wani ƙwaro wanda inda zaka kashe shi jininsa baya gudu, to ba najasa ba ne. Jama'a, ku zama masu basira wajen fahimtar ilimi. In ba ku manta ba, na ce muku an yi rangwame game da najasa yar kaɗan. Ba mun faɗi wannan ba? Jini ɗan kaɗan an yi rangwame. To jinin da ke cikin ƙuda in ka fasa yana da yawa? Kaɗan ne. Wa yu'fa an yasirin najasa. To saboda ba shi da jini mai kwaranya. To da wannan suka ce wannan hadisin dalili ne duk wata ƙwaro wanda da za ka kashe shi, irin su tururuwa, irin su ƙudan zuma, irin su shi ƙuda ɗin, da kowane irin ƙwaro wanda da za ka fasa cikinsa babu wani jini da zai gudu, wannan ƙwaron ba najasa ba ne. Da Allah an gane? Kaga kenan hatta sauro ba najasa ba ne. Domin duk da za ka ga jini, amma yawanci jinin mutum ne sha, kuma shi ma duk da haka ba gudu yake ba. To da sauro zai zo ya cika kwanan da zaka ebi ruwan da zaka yi alwala, ko bucket ɗin da zaka ɗiba, ko drum ɗin da zaka ɗiba, ko randar, ko tukunyar, ya danganta da a me kuke zuba ruwa, sai ga duk sauro ya mutu a ciki. Tace kawai kai amfani da abinka, wannan ba zai ɓata wannan ruwa ba.
Saboda wannan abin jininsa baya gudu. An gane ko? Da haka shi ma ba najasa bane. Wannan shine ƙarshen wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana.